Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallo, barka da wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, sunana Ibrahim Muhammad Nura, wanda yake gabatar muku da shirin IB Yobe Talk Show. To, a wannan lokacin ma mun gayyato ɗaya daga cikin waɗanda suke koyar da ƙwallon ƙafa na jihar Yobe. Mun gayyato ɗaya daga cikin manya-manyan kwaca-kwacai domin ya zo mu yi hira da shi a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, kuma mu tattauna muhimman abubuwa game da harkar ƙwallon ƙafa. Coach, barka da zuwa.
To, barka dai.
Masha Allah. Abu na farko, da mu da masu kallon mu yanzu haka za mu so mu ji takaitaccen tarihinka. Menene sunanka?
To, ni sunana Tijjani Bali. Kuma an haife ni a garin Gashuwa a Sarkin Hausawa. Na taso dai na ɗan yi ƙiriniya irin ta yara haka dai. Har kuma Allah ya sa rayuwan kuma ta zo ta canja, inda muka ɗauki ɓangaren ƙwallon ƙafa ya zama wataƙila shine hanyar da za mu taimaki matasa, mu ma mu taimaki kanmu.
Eh, wannan gaskiya ne. Amma ya aka yi ka tsinci kanka a harkar ƙwallon ƙafa ita kanta?
To, ƙwallon ƙafa na tsinci kaina ina da sha'awa tun ina yaro. Tun ina yi manya suna hana ni, don ƙwallon ƙafa ta so ta hana ni karatu tun ina yaro. So lokacin da kuma abubuwan dai aka ga za mu ɗan yi karatu, sai kuma aka bar mu muka ci gaba da ƙwallon ƙafa. Na fara ƙwallon ƙafa tun ina yaro, na buga a nan Gashuwa, na buga a Maiduguri, kusan nan ne inda majority rayuwa na yi. Rabin rayuwa na, na ɗan fara tasowa sai kuma na koma Maiduguri. Can bayan mun gama zama a can kuma muka ƙara dawowa nan. So tun a wannan lokacin ina da interest a ƙwallon ƙafa, wanda har ya kawo ni yanzu tun ina bugawa har ya zo yanzu ina koyar da wayanda suke buga ta.
Masha Allah. Amma kafin ka fara koyar da ita ƙwallon ƙafa, ka buga wani role ne ko kuma wani side kamar team kenan kafin nan ka zo ka tsinci kanka a matsayin mai koyarwa?
Gaskiya ne. Kamar a Gashuwa na fara ƙwallo a Abasha United. Wanda a nan manyanmu suka taso, don wanda ya fara koya min harkan coaching ma shine, Allah ya jiƙan shi, Coach TI, shine coach namu na Abasha United. Kuma ni na fara harkan coaching ne ma tun lokacin da ya kamata in daina ƙwallo ban yi ba. Kamar yadda na gaya ma, shi mai gidana ne yana coaching ɗinmu a Abasha United, sai ya zama sport officer na Bade Local Government. So da ya zama sport officer, being I'm interested, sai aka ga I'm the first person da ya kamata immediate replacement kamin a nemo wani. So ko da aka bani na replacement ɗin shi for temporarily, kuma sai aka ga ƙoƙarin da na ya kamata a bar mun team ɗin. So kamin nan na buga ƙwallo a Abasha United, sannan na buga ƙwallo a wani club da muka buga a Bade Pillars, wanda daga cikin players ɗin yanzu haka abokina as a player, abokina as a coach, yanzu shine trainer na Yobe Desert, Musa Yawale. Akwai shi kanshi sport director na Yobe, Habu Abdulrahman Ago, duka mun buga wannan club da shi. Sannan na buga a Bade United. Sannan a Maiduguri kuma na yi club ɗaya kawai na yi, shine Bulunkutu Desert. Su ne wayannan ƙungiyoyin da yadda so far na buga wa ƙwallon ƙafa.
Masha Allah, daga nan har ka tsinci kanka
Har na tsinci kaina yanzu ina koyarwa.
Masha Allah. Sakamakon yadda ka yi gwagwarmaya tun kana yaro har zuwa yanzu, ka ga abubuwa da yawa na harkar ƙwallon ƙafa. Menene kake ganin ana yi wanda a harkar ƙwallon ƙafa kamar ba a ci gaba, musamman yankinmu na nan? Za ka gani da su masu koyarwa da kuma masu bugawa, ci gaban da suke samu ba kamar sauran yankuna ba. Menene yake kawo haka?
To, abubuwa da yawa ne. Wasu abubuwan ya danganta daga su 'yan wasan, wasu abubuwan ya danganta ga mu masu horarwa, wasu abubuwan kuma ya danganta da ita gwamnati. Sabida kaman yanzu in na ce su masu 'yan wasa, za ka ga cewa yara yawanci abin da yake sa ɗan wasa ya yi ƙarko shine ɗa'a.
Haka ne akwai.
So wanda yawanci ko wasu suna cewa wai ai a ɗan ƙwallo a Gashuwa a rairayi zai ƙare, wanda ba gaskiya ba ne. Yanzu mun fara samun ci gaba, kana gani stadium gashi an yi a na gari ga na makarantu. So yanzu batun ma ka ce wa yaro wai a rairayi zai ƙare ba gaskiya ba ne. To amma wannan abubuwan da tun da ake yi ɗin ya sa cewa yanzu yaran ma sun taso ba su da sha'awan ma ƙwallon, ba su ɗauke ta sana'a ba.
Haka ne.
Duk da cewa za su je kallon TV each and every weekend, za ka ga suna kallon wani yana ɗaukan kaza, su suna ga kamar ba za su iya ba.
Wanda kuma su ma wayancan na bayan kamar su suka fara.
Haka aka yi.
Ta ɓangaren mu masu horarwa, za ka ga ita harkan koyarwa na ƙwallon ƙafa kamar kowane profession ne. Bayan da za ka zama likita baka je makaranta ka koyi menene magani, ya ake allura, ya ake tiyata ba.
Ba zai yiwu ba.
Bayan da za ka yi ka zama injiniya ba tare da ilimi ba. Shi ma coaching ɗin yana buƙatar ka je kai, ba wai sai ka je ka yi ilimi can nesa ba. Ni na ga certificate na farko da na fara samu a harkan koyarwa shine TT1, Train the Trainers. It's a coaching clinic a Bauchi muka je muka yi, aka ba mu certificate wanda federal government ce ta yi organizing wannan abu. Muka zo na biyu, na koma Bauchi Barakiya, muka samu shi ma coaching clinic ne na coaching and performance na muka yi kamun na je NIS. Daga baya na zo na samu international soccer training. So ita harkan ƙwallo yanzu wai duk dan ina da wayannan certificates, in na zauna na ce ba zan yi updating kaina ba, to ba inda zan je. So dole ne in kana so ka koyar, akwai abubuwa da yawa, ilmummukan da ya kamata a ce kai kana da shi kamun ka bawa ka koyar da yaro. So kaga ta ɓangaren nan yawanci muna ganin ko za mu kashe kuɗi ko ɓata lokaci ba a yi. So idan muka zo ta ɓangaren gwamnati yanzu, misali duk wayannan karance-karancen da na yi da yaran da yanzu suke so su yi, ƙwallo tana buƙatan kuɗi, dole tana buƙatan financial support. Kai kana da ilimi, ga yara suna so su yi, to yanzu za ka yi wasa daga nan zuwa Guru, mota za ka hau, yara za su ci abinci, yara za su yi kaza, akwai jin ciwo da sauransu. So wannan duk abubuwa ne da suke buƙatan kuɗi. So kaga in gwamnati ko masu hannu da shuni ko ƙungiyoyin turan nan da muke gani, masu kuɗi ne da kamfanonuwa suke ɗaukar nauyinsu. So kaga ɓangarorin, shi yasa na ce ma akwai ɓangarori da dama da ya sa yanzu ƙwallo a yankin nan ba a ci gaba. Amma yanzu in ka je irin su Potiskum da Damaturu, zai yi wuya ka ga irin wayannan matsaloli.
Haka ne, suna samu sosai. Kai ne kake riƙe da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bade Football Academy. To amma kuma muna ganin kamar a cikin Badan ma wannan ƙungiyar ƙwallon ƙafan bata samu karɓuwa ba. Balle kuma har ta fita zuwa wasu garuruwa daban. Menene ya faru? Daga laifin players ne ko masu koyarwa ko kuma su supporters?
Well, in ka ce kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bade Football Academy ba ta samu karɓuwa ba, ina ga kamar na da ne kake magana. So amma yanzu alhamdulillah, kamar yadda na gaya ma a baya, matsalan in akwai matsalan da Bade Football Academy take fuskanta shine na rashin kuɗi. Kuma alhamdulillah, ita daman ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bade Football Academy an ƙirƙiro ta ne a 2019. Wanda tunda aka ƙirƙiro ta, Alhaji Sani Ahmed Kaitabi shine chairman nata. Akwai Bukar B Ajiyabo mai riga, shine sport director na club ɗin. So a wancan lokacin yanayin commitments na yaran sai ya sa suke ganin ba za su iya cire kuɗi su kashe wa club ɗin ba. So ta ɓangaren karɓuwa kuma, duk wanda ya je Damaturu ya ga yadda muka karɓu zai yi mamaki. A da muna wasa a gida, zaka ga cewa mutane based on dalilai ɗaya biyu zaka ga ba a fahimci abun ba, ba mu da magoya baya. Amma yanzu duk inda za mu yi wasa daga garin nan, akwai wanda sun shiga mota sun je Damaturu saboda wasan mu. Mun je mu yi wasa a Jakusko akwai. To yanzu na gaya ma, ko a America Bade Football Academy za ta yi wasa, daga Gashuwa akwai wanda za su biya kuɗi su je su kalle ta. So alhamdulillah, yanzu karɓuwa, a da dai kan a fahimta an ɗan samu matsala, amma yanzu alhamdulillah an samu karɓuwa.
Ta gyaru.
Eh, gaskiya ta gyaru.
Masha Allah. A da mun san ka akwai wani team Bade United. Ka gane shi ba? Kana ciki. Kwatsam kuma yanzu sai muka ga ka ɗauke kafa. Menene ya faru?
To, ka san yanayin rayuwa, ayyuka sukan yawa. Ina ganin duka Bade United da Bade Football Academy duk team ɗaya ne. Team ɗaya in the sense that duka teams ne wanda aka yi don a taimaka wa matasan ƙasar Bade. Wanda kuma kamar shi Bade United team ne wanda gwamnati ce take ɗaukar nauyin shi. So kaga watakila akwai tsare-tsare da gwamnati take so ta yi wanda ya kamata a ba wasu dama su ma su shigo su gwada. Kamar yadda na gaya ma, in yanzu aka zauna aka ce yau kai zaka je kasuwa, kai zaka je tasha, kai zaka je kasuwa, abubuwa za su maya, sai ka ga wani abun bai yi ba. So amma with this, yaran a ba wasu dama, su ma masu horarwa a ba su wasu dama, masu waɗanda suke taimaka clubs in aka ba da dama, sai ka ga mun faɗaɗa abun. So wannan faɗaɗawan zai sa yaron da da bai samu shiga Bade Football Academy ba, so yanzu zai shiga Bade United. Ko kuma da yaron da yana ganin kamar cewa Bade Football Academy ne kawai wurin da zai samu dama ya nuna kanshi, yanzu ga Bade United.
Wannan gaskiya ne. Kai ne kake riƙe da Gashuwa Mini Stadium. Amma kuma mutanen gari suna korafin kamar ana zaɓen wasu team ne a ba su, musamman matasa. Suna ganin kamar ba kowane team ne ake bayarwa, kowane club ne ake ba su wannan stadium din su yi wasa a ciki ba, sai an zaɓa. Yaya tsarin abin yake?
To, kusan cewa shi Gashuwa Stadium watakila tsautsayi ne ya sa ya shigo hannuna, wanda kuma Allah kaɗai ya san pressure da na gani akan wannan stadium. In fact, na kai shekara 5 ina bin shi mai gidanmu ya zo ya gyara mana stadium, domin shi wannan stadium ɗin an samar da shi ne tun lokacin muna buga amateur a Bada United, kamar yadda na gaya ma. An zo an ce ai ba zai yi muna buga league kuma ba mu da stadium ba. A wancan lokacin Sharif Abdullahi shine chairman na Bada Local Government. Sai su masu koyarwa suka bashi shawara, in ba a nemi stadium ba fa, to sai dai muna zuwa Guru ko Damaturu muna wasa. Sai ya ce yanzu me abin yi? Aka ce ai ga filin mu nan kaza. Shine a lokacin da yake yana da ra'ayin abun, sai ya ba da kuɗi aka je aka gina wannan stadium. To stadium an zo an yi shi, amma ya zama ba na zamani ba. So cikin ikon Allah ni na ƙarfafa, don kusan cewa har gori an mun cewa mai gidanmu yana cewa kar in yi magana, ni in na zo maganan ball ne nake ma. Kuma ina yi ne saboda matasa. So da aka zo har Allah ya sa abun ya shiga kan shi, ya zo ya sa aka yi updating stadium. So lokacin da aka updating stadium, ni ne LN shi, wato legislative assistant na shi on sport.
On sport, tabbas.
Lokacin yana senate president. So duk wani abu kuma ni na zama committed akan ina bashi pressure akan yawan abu. Wannan dalilin yasa sai fili ya shiga hannuna. Cikin ikon Allah har yanzu damar da shi mai gidanmu yake da shi din, muka na ƙara sa mishi pressure, shine yanzu ake zo ake wannan gyara na biyu. Amma duk wanda yake tunanin wai stadium nawa ne ko a wallahi yanzu ni na fi kowa damuwa a gama wannan stadium ɗin, wanda ya kamata a danka musu, a danka musu, saboda me? Ni ma zan samu relief in ci gaba da kula da team ɗina. Ba zai ai abubuwan ma za su yi wa mutum yawa. So amma ina ga rashin fahimta ne duk wanda zai ce an hana shi fili wasa. Mun sa wasa na team ma, manyan club gaba ɗaya gari muka ce ba za su shiga ba. Muka sa ƙananan club, kuma a stadium aka buga. Sannan ba club ɗin da ya zo ya same ni, ni dai in particular, ban san ko zai samu wani ya yi magana da yawuna ba. Ni dai club duk ƙanƙantan shi ya zo ya saman akan cewa zai yi wasa a stadium in hana shi, zan bar duk abin da nake in je in jira clubs in buɗe musu su yi wasa, in rufe, in tashi in taho. So watakila ma ba zai yi dan adam ba zai yi wa kowa yanda yake so ba.
Gaskiya ne wannan. Abasha United a hannunka take. Kuma ba mu ji ka yi resigning ba ko ka fita ka wannan. Kwatsam aka daina ganin ka a cikinta, sai muka ga wani shi yake coaching ɗin Abasha United. Me yasa ka barta kuma wa ka bawa?
To, ka san ita Abasha United, kamar yadda na gaya ma, ta zama jini na. Saboda duk wani ci gaba da na samu a harkan ƙwallon ƙafa, inda ban samu wannan background daga Abasha United ba, watakila da ban samu interest din ba. So Abasha United is one of the club da yake raina har gobe. So amma kamar yadda na gaya ma, ayyuka ne suka yi wa. So lokacin da abubuwa suka yi wa, at least ba zai a ce kana coaching Abasha United, kana coaching academy, kana coaching Bada United, responsibilities din za su yi yawa. Kuma jiki da jini. So watakila time zai zo yana clash. So a lokacin mun yi ta ƙoƙarin wa za mu kawo, wa za mu kawo. A Allah dai da ikon shi, sai shi former captain na club din. Don one of the secret behind Abasha United yanzu a Yobe gaba ɗaya ba club sa'anta. Because Abasha United was established 1986. A Yobe na yanzu ba wani club wanda an yi establishing ɗin shi 1986. From that 1986 to date, Abasha United tana existing. So channel ɗin ne wanda duka a tarihin club ɗin, duka wanda suka yi coaching club ɗin former players ne daga team ɗin. So akwai team ɗin a ransu. Sai na bawa shi former captain namu, wanda yanzu age ɗin shi ya kai ya yi retire, ya zo ya handling team ɗin. So shi ma commitments, ayyuka kaza kaza, sai ya inviting wasu wanda yanzu haka shi da Saraki su suke handling activities na shi club ɗin, wanda ko gobe ina ganin cewa suna da wasa, kuma yanzu haka suna jiran wani final da za su buga. So ba wai na ɗauke kafa na ba ne. So amma yanayi, kasan akwai abu na shugabanci. In yanzu dan ni dan Abasha United ne, ba zai hana Abasha United in ta yi laifi kuma a hukunta ta da ni ba. So wannan shine ka'ida ta shugabanci, domin wannan za a ajiye alakanka da team a gefe, Kuma in club ya yi laifi, hukuncin da ya kama shi kuma dole za a hukunta shi.
Sai a hukunta. Haka ne. Kun tafi wasa daga nan har zuwa Damaturu. Amma duka wasannin ba ku yi nasara ba. Da Yobe Desert da kuma wani town team. Duka ba ku yi nasara ba a wannan wasan. Laifin mai koyarwa ne ko kuma laifin players ne?
So ba laifin kowa a ci. Yawanci mutane daman ba san dalilin da yasa aka shirya wasan ba. Mu ba mun shirya wasa daman don mu je Desert na ga last season sun zo a gidan nan ma, mun gaya wa yaran mu ba za mu iya cin su ba. Ita ƙwallo kaman ƙarfi ne na jiki.
Haka ne.
Akwai wanda daga ka gan shi zai iya ɗaukan buhun siminti. Yanzu ba zai yi ka ce yaro ɗan shekara 5 ya je ɗauka ma buhun siminti ba.
Ba zai yi ba.
So Desert, in ka ɗauki Desert, team ne na gwamnati wanda su an kaman kiwo ne, ana kiwata su ne kawai don su yi ball. Mu kuma yaran mu yanzu wani zai zo ya yi training yau, wani kamar yadda na gaya ma, training huɗu muka yi kawai muka tafi Damaturu. So amma ko da za mu tafi mun gaya wa yaran ba mu da team ɗin da za mu je mu ci Desert. Amma mu mun tafi ne don mu tallata yaran. Kamar yadda ka faɗa, mu zone ɗin nan an bar mu a baya.
Haka ne.
Wasan mu da Desert ɗin nan mu muka nema, ba su suka nema ba fa, mu muka nemi wasan, ba su suka kira mu ba. So muna so mu je mu nuna yara, saboda me? Duk wani abubuwa da ake a Yobe zaka ga kamar mu nan yankin an cire mu a harkan wasanni, ana ganin kamar ba mu da yara. To bari mu je mu nuna wa yara duniya cewa, ko kuma su mutanen da suke da alhakin harkokin wasanni na Yobe, cewa akwai yara zakakurai a wannan yankin da muke da shi.
Haka ne.
Wannan shine dalilin tafiya wasa. Daman ba mun je ba wasa bane.
Ba winning kuke ba kenan.
Sannan wannan ƙoƙarin da yaran suka yi a wasanmu da Desert, sai mun nemi wasa ɗaya. Dama muna so mu nemi ƙaramin club kuma wanda sa'a mu ne mu yi wasa da shi, saboda sai mu ƙara gwada mene ƙarfin club ɗin. So da muka nemi club ɗin nan, lokacin da suka zo suka ga wasanmu da Desert, a dare kawai sai wasa ya ce mu. Ai mun buga wasa da first Desert ne, kuma mun buga da second Desert.
Kawai suka canza.
Suka je gari suka haɗo duk wani ɗan ƙwallo da ka san shi a Damaturu, shi ɗan ƙwallo ne, selection ne, muka buga wasa na biyu da su. Wanda yaranmu na farko akwai gajiya.
Eh, akwai gajiyan.
Na biyu Influences na officiating na wasa.
sun yi wasa.
Sannan kuma muna tunanin za mu buga ball da sa'annunsu ne, sai kuma ya zama to rest of Damaturu ne. So mun buga wasa da Desert a ranar Friday, ranar Saturday morning muka buga wasa da rest of Damaturu. So sunan club din da za mu yi wasa da shi shine IB Girgir. So IB Girgir da ya ji labari, ai gashi gashi, ya ce wallahi ba zai yi ba.
Ba zai yi ba.
Kusan ina jin a yaran da muka buga wasa da su, dan wanda shi registered player ne na IB Girgir ba su wuce yara uku.
Duk wasu ne daban na cikin gari aka ɗauko.
Duk wasu ne daban. So mu a wajenmu mu mun yi nasara. Sannan kar ka manta na gaya maka cewa shi da chairman na club din da director na club din sun ɗauka ma club din ba abin da ake, kawai shirme ake. So ganin wannan ƙoƙarin da muka yi, sun san an ci mu fa. Duka matches guda biyu mun yi losing. Amma a ranar da ka je Damaturu, ka je da ake yaba wa yaran mu, kuma abin zai baka mamaki. So mu wasa mun yi losing a game, amma mun yi nasara a dalilin da yasa muka je yin wannan wasa. So daman ba mun je mu ci wasa bane.
Eh. Kuma an ƙara musu kamar ƙwarin Haka ne.
An ƙara musu ƙwarin gwiwa. Yanzu a dalilin wannan ina gaya maka, yanzu an nema mana matches, ba match ba, matches a Kaduna. An nema mana matches a Kano, an nema mana matches a Maiduguri, wanda duka za mu je mu tallata yaran ne. Kuma mu daman ita academy ba wai mun gina ta wai dan wai kawai mu je mu ta cin kofi, a'a, Wuri ne na yanda za a yi, za a nemo yara masu hazaka a nuna wa duniya.
a nemo lambar yabo.
Wanda Allah ya sa da rabon shi yau ka gan shi a Manchester, wani a Madrid, wani a Bayern Munich. That's the aims na academy. Ba wai kawai a zo ana buga wasa 10-0, 5-0, ba shine aims ɗin ba.
Haka ne. Kana ɗaya daga cikin masu faɗa a ji a wa'anda suke harkar ƙwallon ƙafa a garin Gashuwa, sannan kuma kana koyarwa. Me yasa ba za ku kawo tsarin da idan player zai bar wannan team ɗin ba, na wani team su sani, ko kuma coach ɗin shi ya mai signing kafin ya koma? Yau idan aka saka wasa, kamar yanzu an sa league, kai kana ganin players ɗinka, kana da squad kamar mutum 11 da saura, sai ka ga sunan wannan player kana tsammanin naka ne, kawai sai ka gan shi a wani team ba tare da kai ka san cewa ya fita a team ɗinka ba. Me yasa ba ku kawo tsarin da in player zai canza team dole sai kowa ya sani ba?
Akwai tsari. Amma ka san yanzu zaka yi auro mace. Kuna soyayya a layi, daga ka kawo ta gida kuma maybe tana tunanin kullum za ta iya cin kaza, kullum za sai ka in ta ga ba haka bane sai su tayar ma da hankali. So abin da yake faruwa, wannan matsala ne na coaches, su masu horarwa. Akwai tsarin kuma su sun san akwai. To amma waye zai taimaka tsarin ya tabbata? Su masu horarwa.
Wanda if I can remember, lokacin da tsarin yana tafiya akan ganiyar shi, akwai clubs da yawa wanda sun yi amfani da 'yan wasan da ba nasu ba, mun karbi winning mun ba wa wasu clubs din. So amma daga baya da aka zo aka su masu horarwa suka nuna ba su yadda wannan abun ya ci gaba ba, sai muka dan zuba musu ido mu ga ina ne gudun ruwansu. Amma kai a matsayinka na mai koyarwa ma, darajan ka ne yaro in zai bar club ɗinka, ko ba biyan shi kake ba, kana siya mar ƙwallo, ko shi yake siyan ƙwallo da ma ko me, lokacin da kake batawa a kan shi, ai ya kamata a yi respect wannan lokaci. To amma tunda ba su shirya a gyara ba, so kai ɗaya ba zai ka ɗau bulala kana bin coach da players kana cewa sai kun yi kaza ba. So saboda haka dole ne, wannan matsala ne na mu masu horarwa. Doka akwai ta.
Akwai ta kenan.
Tun daga local level har state level. Abu ɗaya ne yaro zai yi, in misali an samu rashin jituwa tsakanin shi da coach ko wani management na club, muka tabbatar sun shiga haƙƙin yaron, to anan kuma dokan ta ba wa yaron dama ya tafi duk inda yake so. Amma in ka cire wannan, ba yanda za a yi yaro haka kawai wai yau ya kaɗe takalmin shi ya koma can, kuma ba ku da daraja. Yan wasa ba daraja, coaches ba daraja, kuma yana ɗaya daga cikin matsalan da ya hana ƙwallon ci gaba. So dole sai mu ne za mu gyara wannan. Laifin na masu koyarwa ne, ba laifin 'yan wasa ba.
Haka ne, amma akwai tsarin kenan, amfani ne.
Akwai tsarin, amfani ne bayi da shi.
Gaskiya ne. Sakamakon gwagwarmayar da kai tun yarinta har zuwa yanzu, kuma baka gaza ba, kana ci gaba da yi, wani irin kalubale ne ka fuskanta ta hanyar ita ƙwallon ƙafa?
Ai kalubale suna nan da yawa. Kalubalen ba zai wuce na rashin fahimta ba. Duk lokacin da za ka yi wani abu, sai ka ga Allah yana kawo jarrabawa a lokacin, sai ka ga an ma wata irin fahimta. So duka ni ban ɗauki wai duk wani ƙalubalen da nake fuskanta a harkar ƙwallon kafa a bade a matsayin ƙalubale ba, ina ɗaukan shi a rashin fahimta.
Kana da ilimi na harkar ƙwallon ƙafa tun daga kan dokoki har zuwa yadda ake horaswa. Amma kuma mun samu rahoton cewa ba wanda ya kai ka faɗa da alƙalin wasa. Sakamakon haka ya sa kai ne mutum na farko a garin Gashuwa da aka fara ɗaurawa a sama. Alƙalin wasa ya baka red card, ya ce kuma ka koma sama. Menene ya sa?
Ka taɓa wani magana da ba na so in shiga ciki. Kamar yadda ka faɗa, ita ƙwallo dokoki ne. A referee ban I'm not a referee, kuma abin da na sani dai wanda doka ta ce, shi referee, wato alƙalin wasa, shi yana tabbatar da duk wasan da za a hura an bi doka ne, yana tabbatar da dole sai an bi doka. Ni as a coach, daga cikin abubuwan da aka karantar da ni, course ne mai zaman kanshi, laws of the game, law 1 to 17 ɗin nan duka dole sai kai as a coach sai ka san su, musamman in ka je makarantar da ake horar da coach. Kai ko clinic za ka je na coaching, dole sai ka yi harka laws of the game. So akwai, kamar yadda na faɗa, ba rashin fahimta ne. Ni as a coach akwai responsibilities ɗin da suke kaina, wanda wasu ya shafi personal abin nan, personal profession ina, wani kuma ya shafi player. Yanzu one of the responsibility na coach shine safety na player. Bayan da za a idan kai alkalin wasa ne, doka ta ce in an daki mutum ka hura, sai aka daki mutum ka ki hurawa, an daki player na ka ki hurawa, kuma nawa ya duka ka hura. Can ma aka ƙara dukan player na ka ki hurawa, kuma wani nawa ya, sai yanzu na yi shiru kawai? Ba zan yi shiru ba.
Haka ne.
So wannan rashin fahimtar, kamar yadda na gaya ma, ta fi tsanani tsakanina da referees. Sannan in muka duba doka ne, duk abin da nake bana yin abu wai kawai off head, sai na yi coaching maka doka. Da wasu time mun je wasa a Guru, wasan AAJ, player on attacking player ne fa, ball ta landing a gaban shi, sai ya gyara da hannu ya je zai ci mu. Referee ya kautar da linesman, yana gani referee ba wanda ya consider wannan foul din. Attacking fa, ana approaching 18 dina ba, ka gane?
Gaskiya.
Sannan kuma player ya zo on rush, an yi pushing din shi, ya yi losing ground, ya faɗi a ƙasa, sai ƙwallo ya taɓa shi, aka ba da penalty. To da ya kai za ka yi shiru?
Ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba. So in wannan ne mutane suke ɗauka wai ba ni da hakuri, ba rashin hakuri ba ne, shi ma rashin fahimtar ne. Inda sun san dokokin wasan, su referees ɗin da su muke da su, su sun san ba wai rashin hakuri ba ne. Sannan muka duba duka professional coaches, ba wani coach da ka san shi a duniya wanda baya baya sa magana a harkar officiating matukar an mar ba daidai ba. Amma mu kuma a cikin ethics na coaches shine daga ciki akwai respecting na decision na referees. Akwai laifin da kai ka san yaron ka ya laifi, so dole in an ɗau mataki ko da na kora ne, dole ka Yarda da wannan.
Za ka yi.
So wannan abu rashin fahimta ne shi ma, amma ni ba ni da wani matsala da wai referees da wai na kuma referee dama in ya zo ya baka red card, in ya waye ana dakatar da su.
Haka ne.
So amma mu nan kaga ba mu da wannan damar. Kuma I'm sorry to say, kamar yadda na ce coaches dole su nemi ilimin coaching, su ma referees din fa, wallahi tallahi wani referee ma zai zo ya ma hukuncin da bai san, in ka tambaye shi a wani doka ne ko me, wallahi bai sani ba.
Bai san a ina ne ba.
So kaga bayan da za kai ka san abun, kuma wani wanda bai sani ba ya cuce ka kuma kai shiru.
Haka ne.
So wani lokacin muna kalubalantar su ne ko za su yi su ma yanda muka zama committed mu gyara, su ma su gyara. Bayan da za a harkan wasa ya tafi kai coach ka yi daban ko referee su yi daban.
Masha Allah. To daga ƙarshe, wace shawara za ka ba wa 'yan uwanka coaches waɗanda suke koyar da harkar ƙwallon ƙafa?
Well, shawaran da ya bai wuce mu yi haƙuri da juna ba. Shi harkan horarwa harka ne na haƙuri, domin za ka ɓata lokacinka, za ka hana kanka bacci, za ka yi wawa da most of the coaches, za ka ga coach ya fara coaching shekara ɗaya, biyu, duk yarintan shi za ka ga ya fara furfura saboda pressure da yake cikin aiki. You as a coach yanzu kai maganar referees, pressure yana kanka. Ka yi maganar team, pressure yana kanka. Masu club ɗin kansu, pressure su yana kanka. Su players ɗin, 'yan kallo. So wani waje ne wanda kana ɗaukar nauyin da wani ɗin ma ya fi ƙarfin tunaninka. So amma in aka yi haƙuri za a cimma nasara. Sannan kuma dole a nemi ilimin abu. Ba zai a ce za ana coaching kawai da ka ba, kawai ka zo ka riƙe whistle, kai ne coach, ka sako jallabiya, pit corner, pit throwing, ba zai yi ba. So one of the responsibility na coach shine, ko ethic na coach shine ka zamanto kana research, kana bincike, kana bincike. One of the reason da yasa kaga wani abun muke samun matsala da mutane, lokacin da zaka zo ka faɗi abu kaza, sai ka ga mutane duka ba su sani ba, sai a ce kai ka cika ƙarya ko ka cika tsiri. One of the things da ya haɗa mu da referees kenan.
Za a ce kana kawo
Ah, to da doka kai da zaka yi imposing doka kuma baka san dokan ba, me zaka yi kenan?
Gaskiya haka.
So wannan shine. So coaches dole mu yi haƙuri, harka ne na jama'a, harka ne wanda ake mu'amala da different intelligence, saboda shi dama aikin coach shine ya yi discovering talent, ya yi proving, kuma ya developing.
Haka ne ka.
So on process dole akwai here and there misunderstanding kai da masu team, misunderstanding kai da yan kallo, misunderstanding kai da officials, su players din ma kansu.
Eh, to masha Allah, alhamdulillah. Masu kallo, anan ne muka kawo ƙarshen shirin namu. Da fatan za ku ji irin shawarwarin da coach ya bada tun daga kan su players masu bugawa zuwa kan alƙalan wasa da kuma wa'anda suke koyarwa. Za ku ji irin shawarwarin da ya bada da kuma yin aiki da su insha Allah. Mun gode muku sosai da sauraro. Muna neman support ɗinku ta hanyar yi mana subscribe a YouTube channel ɗinmu da kuma following ɗinmu a sauran social media handles. Na gode sosai.
Thank you very much.